Yawa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana farin ciki a cikin gidan nan, wato sanadiyar dawowan farin cikin Alhaji cikin gidan nan. Babban dalilin da ya sa na tara mu a nan shine duk da Abu Hassan ya same ni ya mun bayani a gida sakamakon abubuwan da suka faru da shi marasa daɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma abun har ya kai ga sharri, wani abun ya gaya maka?
Kash. Ke ku amarya kina da sauran abu. Ki bari ya gama maganarsa. Gama, ja mu je.
To, abubuwa sun faru marasa daɗi.
Speak up. Action.
Abubuwa sun faru marasa daɗi wanda ina mai tabbatar muku cikin ikon Allah, insha Allahu za mu ɗauki babban mataki domin a ƙwato ma wannan yaro 'yancinsa.
Baffa, wani abun ne ya samu yayan?
Wani abu ne, amma in Allah ya da kamar yadda na gaya muku za mu ɗauki mataki.
Idan Allah dakata. Wai na zuwa. A wani. Wai kiran me kai mana a nan gurin ka zaunar da mu?
Ya masa.
Kiran me kai mana ka zaunar da mu? Yanzu kai Awwalu idan ka da kunya. Kan wannan yaron, yanzu wannan gardin yaron, balagaggen yaro, har shi dan ya mata ya tafi barikinsa. Za ka kira mu ka zo ka zaunar da mu a nan gurin. Kana wani suka mana magana kana ne. Za ka yi bincike, za ka yi waye. To ya ka bincike?
Haba Hajiya, ki kwantar da hankalinki, ko da ke kika yi ne.
Aikin banza. Ke in kin zauna shi kenan ni.
A'a, ni ma ina nake da abun zama, ban ji sharrin da ya kulla miki ba, mara mutunci da ban can ya.